Ga wannan labarin, an yi zargin samun dambarwa tun bayan da hukumar EFCC jami'an ta suka dira a gidan tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Yahaya Bello kenan, suka yi wa gidansa ƙawanya da ke babban birnin tarayyar Abuja. Wanda suka ziyarci gidan nasa tun da safiyar jiya Laraba 17 ga watan Afrilun shekarar 2024, suka kuma kewaye gidansa tare da shafe tsawon awanni suna tsaye ba tare da ya fito ba. Inda ana cikin yin haka ne kuma gwamnan jihar ta Kogi, wato Usman Ododo, ya shigo tare da tarin jami'an tsaro mabambanta kamar yadda kuke gani. Wanda ya ratsa jami'an hukumar EFCC kuma ya shiga gidan na Yahaya Bello tare da ganawa da Yahaya Bello. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, kuma aka yi zargin bayan wannan ganawar tasu, Oduduwa ya fito da Yahaya Bello cikin motarsa tare da wannan jami'an tsaro, suka kuma fice daga gidan na Yahaya Bello da ke babban birnin tarayyar Abuja. Wanda aka bar jami'an hukumar EFCC a kewaye da gidan na Yahaya Bello a daidai wannan lokaci. Wanda kafin fita da shi ne kuma aka samu turereniya da turka-turka a wannan wuri, kamar yadda kuke gani, tsakanin jami'an tsaro da mukuwa EFCC ta zo gudanar da aikinta. Kuma gwamnan jihar guda ya shiga shi ma da jami'an tsaro tare da jirgin jami'an tsaro shi ma, wanda ya shiga gidan na Yahaya Bello kuma ya yi yunƙurin fita da shi, kamar yadda aka yi zargi kenan. Inda kamar yadda kuke gani kuma hakan ce ta faru, suka kuma fita da shi kamar yadda rahotanni suka bayyana a zargin da aka yi. Inda kuma daga bisani wata sanarwa ta fita kan cewar kota a jihar ta Kogi ta dakatar da hukumar EFCC daga kama wato tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello kenan. Yahaya Bello dai shine tsohon gwamnan jihar ta Kogi, wanda kuma ake zargin sa da badakalar makudan kuɗaɗe, inda hakan ta sanya hukuma ta EFCC ta kai masa wannan ziyara. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.